Allah ka ba mu aljanna. Aljanna yana da kyau, sai dai in mutum yayi wasa. Aljanna dai yanzu lokacin shi ne da ake tallatawa. Ga goman ƙarshe ya zo, ana neman daren Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari, kamar yadda muka yi bayani, duk malamai ittifaƙan, wanda ya yi aiki, ya yi ibada dare da rana, ya raya daren Ramadana yini da dare, har inda ya raya goman ƙarshe, tabbas zai ga daren Lailatul Qadari. Ba sai ya tsaya ya canki cankin nan. In ka biye zaka ce zaka koma mai mara 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. To in ran da kace kana yin haka, ran da kai bacci ba, in kai bacci ba ka je ranan ba ba, ko kuma ranan da kake irgawa na almaran sai aka ki, Allah yana aikata abin da yake so, sai ya ƙi yin daren Lailatul Qadarin a wannan 21, sai ya yi ta a 22. Kai kuma ka ce ran 21 ne zaka tashi kai na filfili, kuma zaka tashi ranan 23 ne zaka yi na filfili, ranan 24 ba za ka yi na filfili ba, ba za ka tashi ba, sai ranan 25 sai ka tashi. Ranar 26 ba za ka tashi ba, za ka yi bacci, sai ranar 27 ka tashi. Ranar 28 ba za ka tashi ba, sai ka yi bacci. Ranar 29 sai ka tashi. To a cikin wannan ranakun Allah ya ga dama sai ya yi daren Lailatul Qadari a wannan ranakun. Shine malamai suka gano cewa daren Lailatul Qadari, idan ka yi daren Lailatul Qadari, idan ka yi wato goman ƙarshen nan, babu abun da zai sa baka gama da daren Lailatul Qadari ba, sai dai in baka raya daren Lailatul Qadari ba. Kamar yadda na faɗa muku, in daren Lailatul Qadari ya yi kamar wannan, malamai sun faɗe shi da dama, kana iya ganewa zaka tashi daren, zaka ji zuciyarka yana farin ciki. Ba wani kyauta aka baki ba, ba wani kuɗi aka baki ba, ba wani abu ba, haka kawai kawai zaki ji kawai zuciyarki yana farin ciki. Ina fata an gane. Allah ya bamu ikon yin daren Lailatul Qadari, Allah ya sa kuma muna daga ciki. To abinda ban faɗa ba shine, a daren Lailatul Qadarin nan ne a ranan ake rabo, ana kaso ne, kaso na arziki. Na san kowa yana so ya arziki ko? To ana kaso na arziki. Arziki ya danganta na lafiya. Lafiya, in an baka kuɗi, in baka da lafiya duk masifa ne, ko baka bane? In an baka kuɗi, duk yawan kuɗin, in baka da lafiya ya zama shirme. Da in ka je Kaba, a Kaban nan in suna raba wani take away, a take away din zaka ga an yi rubutu a ƙasan take away, an rubuta, idan har Allah ya sa ka karɓi wannan sadakan kyautan wannan take away din a harami, to ina roƙonka bawan Allah, in ka ci wannan abun ka mini addu'a Allah ya bani lafiya.